سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأمه وأنصاره. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko na sai kasa kasa. To farko muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan zama da ake duk shekara aka aika mana. An zan tashi aika wuce miliyoyin mutane, sai a aika a ce mai sama soyayyen manzan Allah. To mun ƙara godiya a bisa wannan, mun amsa sunan mu na soyayyen manzan Allah, kuma Allah ba mu iko mun zo mu amsa wannan gayyata ta manzan Allah. Duk kowa da ya zo nan bakon manzan Allah ne. Bakon manzan Allah, ko an gayyace ko ba a gayyace ka ba, wajibi ne ka zo aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka Allah saka muku da alheri. Yan uwa da ake zana, ba za a kama sunan wani da wani ba, ba abin da za a ce sai dai a ce godiya, kuma an godiya da a ce ba zai iya ba. Malai yayi bayani, ayi bayani akan cewa asalin maulidi ko asalin abin da yake tabbata a cikin maulidi. Maulidi wani abu ne babba wanda maulidi na tun kafin manzan Allah bai zo duniya ba Allah tabaraka ke maulidinsa. Meye maulidi? Wani abu ne babba aka sa, wani abu ne kuma a sara shi a gaba ana so, shine ake cewa maulidi. Allah ya halicci hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun farkon zarra, ba a yi niyya ba zai yi duniya, bai yi lahira, bai yi komai ba. Ya haske hasken manzan Allah dan soyayya, ya kalli hasken nan, ya kalli hasken nan, hasken yana tajalli kamar a gurguje ne kamar da aka saba ake ji, yana tajalli, yana tajalli, har Allah kai matsayin da za a zo a hangi cewa Allah tabaraka wa ta'ala wannan taska ba a santa ba, yanzu an yi niyya za a santa. Allah ya ga dama ya annabi Adamu alaihi salatu wasalam. Sai annabi Adamu ya zo. Annabi Adamu da ya zo, farkon maulidi a wajen asai na Adamu aka gani, a wajen aihuwar shi aka gani, a wajen rayuwar shi aka gani. Menene aka gani? An same shi da aka zo farko abin da aka tashi an nuna cewa ilimi shine a gaba. Annabi Adamu an halicce shi ya zabura sai ya faɗi. Allah ya ce in kana insana ajilin, dan adam gaggawa gare ka, da ka haƙuri mun ce ka tashi, yan uwanka ba su, ƴaƴanka ba su gaggawa ba, shi sa muke da gaggawa. Bayan wannan sai ga mala'iku na duniya gabaki ɗaya kakab, Allah ya ce sai su kamar wannan halitta annabi Adamu su ga yadda za a yi, gashi an halicce shi. Allah ya ce to na halicce a karama mulku mafi girma a gare ku, ku zo ku girmama shi. Mala'iku suka su girmamawa, sai aka hangi girman nan mala'iku da suka mushi, wai annabi Adamu aka girma ko kuma wani abin sa ne a girma? Aka ce ba shi bane farko aka girmama, hasken manzo Allah da ya zo da shi yake ɗauke da a cikin sa shine aka girma. Dan mala'ikun ba su ce suna kallon zatin Adam ba, su ta suke ai muna kallon hasken manzon Allah wanda yake ainihin jabin a bisa goshin sa. To wannan ma farkon shi maulidi ne a gurguje yan uwa. To bayan wannan kuma, bayan wannan tatara tatara, annabi Adamu ya zo shekara 1000 a duniya, dan shi annabi shi shekara 730. Sannan dukkan annabawa sun zo, kowa irin nashi irin nashi, dukkan kowanne ya zo sai ka ji iya bushara da manzan Allah. Shi yasa wani malami ke cewa mamurutun babu wani annabi da ya zo duniya illa ba shi sai ya yi bushara bi kama ga mutane bika da kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce akwai annabi yakan zo, shine annabi Muhammadu. Bayan annabi Muhammadu ya zo, bayan zuwan shi sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba wani annabi da ya zo ya kwatanta ya ce na kai ko Allah ya bani daraja irin ta wannan annabi, sun san ba za su kai ba. Amma gashi ba a gan shi ba, ba su same shi ba, amma sun ga darajojin shi sun bayyana. Kuma saboda shi ne aka ba su ilimi, saboda su aka ba su kiraye kiraye, kowa aka ba jama'a irin tashi, saboda ana nuna maka addinin manzon Allah in ya zo yanki yanki ne, ba haka bane kawai tattara ake yin shi a zube. A addini mai tsari, tsari na gaske. An mutunci kake tsammani, addinin manzon Allah sai ya gyara mutuncinka. An wani abu kake tsammani, an kirki kake tsammani, manzon Allah shine shugaban ƙarfi. An kirki kake so, annabi shine shugaban kirki. Idan kuma kyauta kake so, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da an ba a zancen, kowa ya karanta wannan ya gani, kuma da ida an gani, komai an gani. Sannan a ce kuma wani dan adam a yi tawassulin sa, ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun yi tawassuli ga manzon Allah, Allah ya mana komai a duniya, Allah ya gama mana komai. Duk wani abin da muke tawassuli muke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba mu. Sannan bayan haka a gurguje annaba sun shige. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da aka aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya fara farkuwa na farko ko lokacin cikinsa, kamar yadda malamai na shura suke maganganu suke cewa an aiki manzan Allah ko an samu cikin manzan Allah ranar Juma'a watan Rajab. Ranar da aka same shi an ji annabi Adamu alaihi salatu wasalam ya zo mai sallama, ya zo mishi lale. Daga nan annabawa guda 12 suka zo suna mishi lale har cikin ya ƙare. Sannan aihuwa ta zo, aka zo wajen aihuwa, ta ce ni kaɗai a cikin gida lokacin zan aishi manzan Allah ba kowa tare da ni, amma a lokacin sai na ga wani abin sha an kamun hari, na ɗauki wannan abin shan na sha kamar nono, sai na ga wani tsuntsu shi ma ya zo ya shahi ƙirji na, na ji ba na jin yaunin komi, babu da alamar naƙuda aihuwa.
Babu alama aihuwa wata wahala. Duk aihuwar manzon Allah da aka yi sai ya ƙara mata kwarjini da jin daɗi a duniya. To saboda haka wannan ma shi ma maulidi ne. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka same shi, an same shi yana murabba'in zama. Ya zauna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai aka kirayi ita gozoma, aka ce zo ki gani su ki taimaka mata. Da ta zo ta ce na samu wannan yaro rafi a rasu fi zalika rabi ila kulli sudadin ima'u. Na samu wannan bawan Allah yana ɗaga kanshi sama iya ƙarami, amma farko da ya zo mai fari ta ce ya ce ashhadu an la ilaha illa inni Muhammadu rasulullahi. Ta ce na ga wannan. Malamai na shu'ara sun yi maganin cewa tun da wannan hannun da ɗan annabi ya ɗaga sama, abin da annaba 100,000, 20,000, 4,000 na can ba guda ɗaya shine manzon Allah, da abin da za a yi gaba tashar kiyama a nan Allah ya sanar da manzon Allah gabaki ɗaya. Duk wani abu da kaji ana kama maka wahayi tunawa manzon Allah ne. Manzon Allah kawai wata sarka ce daga cikin ikon Allah. Ya yi kwamfuta, duk abin da ɗan adam yake gani a duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaban komi. To a nan aka zo a cikin wannan ta ce na same shi ga yankan cibiya, ga kwalliya idansa, ga shi da wandon shi zo duniya, ga shayi a jikinsa. Na duba zan rihe shi a hamatar shi a bayansa, na ga hatimi na annabci sallallahu alaihi wasallama. Ta ce kuma na ga tsuntsaye, taskar tsuntsaye na duniya gabaki ɗaya kakaf, ba tsuntsun da bai zo gidana ba da aishi manzon Allah, suna murna da aihuwar manzon Allah. To wannan aihuwa ta manzon Allah mai Allah yake nuna, maulidi ake nuna ba, farin ciki ne Allah yake nuna mutane. Sannan Allah cikin daren kuma ya kawo wata tatsuniya ce ta Zahal, ba ta fitowa tana aljanna, ya zo haske duniya da ita. A ran nan ne aka samu da kadari cikin wannan tatsuniya na an maida ta daga wani ba ta zo duniya ba. A nan aka samu takari haske duniya gaba ki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin nan yana yaro ƙarami, da aka ashe shi sai aka ga da safe da dare tuburaru sun yi ƙasa ƙasa, wata tauraruwa guda ita ce a sama, suna zawwa sai su yi wani haske haske kamar yadda ainihin aka shirya wannan abubuwa da koraye da sauransu. Duk irin nau'in da kake sa a nan, to akwai nau'in da aka yi a lokacin nan. Allah ya ga dama ya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi cikin dare inda ka sani kamar ka san Lagos, sai ka ga Lagos kamar ka same ta gata a kantin Kwari ko kuma a ƙofar gidanka. Wannan duk daga ikon Allah ne. Wanda ma gidan shi yake, suka ce mutane haƙiƙa wanda suka ce ma gudan su cikin farin Makka, suka ce wallahi mu ma mun ga katangun Kisra da garin Makka, amma kamar kama hannu. Me ya kawo wannan zirin aikuwar manzon Allah? Sahiya ta yi a gurguje yan uwa, sai ya su sahabu wannan kafirai suka tambaya, sai suka je ɗaki. Da suka je ɗakin Ka'aba, kuma kuna ne a lokacin duk wani kafirin duniya majalisar shi a nan take. Da suka je wani ɗakin Ka'aba, sai suka ƙarin ƙaban iya zuzzuga gizgizgizgi yana zuzzuga, sai da kwana 3 na zugar bai daina ta ba, duk wani gumki zubi ga baki ɗaya. Sai suka zo suka yi buge-buge a ƙasa, suka gani, suka ce abin da ya faru a yau, annabin ƙarshen zamani shine aka aifa, an aina ma yake shi aka aifa, wannan an aishe shi a cikin zamanin nan, kuma a nan garin aka aishe shi, amma ba san inda yake ba. To nan dai aka shiga bincike har suka gano cewa lalle ga gidan da yake. Sannan annabi ya ci gaba da irsati iri-iri, tunda ba annabci ba ne a lokacin nan, yayi wannan duk abin da manzon Allah ya keta ko ta'ala. To saboda haka manzon Allah tunda ya wuce ka'idodin annabawa, babu sauran dan adam, kawai sallama ta kai shine aiki, kai aiki irin wannan. To kuma a gurguje magana ta ƙarshe yan uwa, aiki dai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma na addini na musulunci, duk kowanne kuka yi za ku yi tare wa gairahim da wa'ansu. Amma a yau a kashe dukiya irin wannan, a zo a tara bayin Allah irin wa'annan, a tara maza da mata irin wa'annan, a zo a girmama irin girma irin wannan, a yau sai a wajen maulidi za ka samu wannan daraja din. Duk duniya babu maulidi ya zama a yau wani yanki na ibada wanda ya ce dukkan wata ibada, yanki na taro da ya wuce dukkan wani taro. Yau maulidi ya hidin can idi, ya yi aikin Maka. Duk an aka kaddara wannan za ga aikin Maka manzan Allah ka saukarwa. To an ba da shi ba za a yi Makka ba ma, an ba da shi ba za a yi idi ba, an ba da shi ba za a yi sallah ba. To saboda haka sai aka ce wannan kuma taron nasa ne, ana kashe dukiyoyi, ana ciyarwa, ana shayarwa a ciki, ana faranta mutane, manyan mutane masu daraja sun zo sun haɗu. A yau mutane da suke maganar maulidi kaza kaza, yanzu an aka zo ka diba jama'a ne suke cikin wannan guri duka, aka ce wannan mutanen ɗan iska ne, ya za ka faɗi? Kai ma kai kanka za ka ce a'a, wannan sun hini ma. To saboda haka ƴan uwa dai a gurguje, saboda lokaci ya ja, kuma kamar yadda aka yi umarni daman dai maulidi ne wanda aka yi mishi ɗan lokaci kaɗan. Allah saka muku da alheri. Wanda masu maulidi, Ubangiji Allah ƙara ta goma shi, Allah ɗauka, Allah ƙara tarbiyyar kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.